بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin karatunmu na Ashifa muna cikin fasali na biyu a babi na farko. Za mu tashi daga wannan hadisin da yake cikin fasalin. Ya ce haddathana Shaikhu Abu Muhammad ibn Attab, haddathana Abu Qasim Hatim ibn Muhammad, haddathana Abu Hassan al-Qabisi, haddathana Abu Zaid al-Maruzi, haddathana Abu Abdullah Muhammad ibn Yusuf, haddathana al-Bukhari, haddathana Muhammad ibn Sinan, haddathana Fulayh, حدثنا هلال بن عطاء بن يسار قال: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص فقلت: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: أجل، والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين، أنت عبدي ورسولي، سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا سخاب في الأسواق، ولا يدفع بالسيئة السيئة، ولكن يعفو ويغفر، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله، ويفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Wannan hadisin yana cikin ɗaiɗaikun hadisan da al-Imam al-Bukhari ya tafarrud da su daga dukkan ma'abuta al-kutubus sitta. Wato shi kaɗai ya ruwaita a cikin littafan nan shahararru guda shida da aka sani. An ruwaici makamancinsu daga wasunsa, kamar daga Abdullahi ibn Salam. Amma shi dama Abdullahi ibn Amr ibn al-As duk da Baƙuraishe ne, Balarabe, amma yana cikin Larabawa wanda suka san littafan Banu Isra'il, suka san Attaura. An ce ya taɓa yin mafarki hannunsa ɗaya da zuma, hannunsa ɗaya da kitse, yana tsotsa yatsun. Ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Allah subhanahu wa ta'ala zai sanar da shi Alƙur'ani kuma zai sanar da shi Attaura ko littafin Banu Isra'il. Wanda kuma abin da ya faru kenan. Mun sani dai yana cikin zababbun sahabbai wanda suka cika da ilimin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har yanda Sayyiduna Abu Huraira yake da yawan riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma ya ce abin da Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake da shi na hadisi ya fi abin da yake da shi, saboda shi yana cikin waɗanda suke rubuta abin da suke riwaya na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To, Hilal ibn Ata ibn Yasar ya tambayi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ya ce ka bani labarin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana nufin a cikin Attaura. Ya ce eh wallahi innahu lamawsufun fit tawrati bi ba'd sifatihi fil Qur'an. Ya ce lallai an sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wasu daga cikin sifofin da aka sifanta shi a cikin Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani shine littafin da ya ƙunshi sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗaya. Har ya kai wasu malamai suna cewa Wato Alƙur'ani idan muta da ana zana hali kamar dai yadda Sayyidatuna Aisha ta faɗi, kana khuluquhul Qur'an, da za a tattara dukkan wani nagartaccen hali da Alƙur'ani ya kira zuwa gare shi, da duk wani abu mai kyau da Alƙur'ani ya kira zuwa gare shi, ko ya umurni da shi, to da za su koma jasad, to da za su zama jasadin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu malamai suna cewa dukkan Alƙur'ani sifanta Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne da nuni da matsayinsa ta wata hanya ko ta wata. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Wato a cikin sifofin da aka ambata a cikin Attaura, an ambace shi da waɗannan sifofin guda uku wanda mun yi ishara zuwa gare su, wanda suka zo a cikin Suratul Ahzab da cikin Suratul Fath. Ina nufin da wannan siyakin, amma in ba haka ba ma'anoninsu sun zo a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Wa hirzan lil ummiyin, kuma wato kai mai kiyayewa ne, kariya ne ga ummiyin. Idan aka ce ummiyin, ina zaton a nan ne muka yi bayani wata rana cewa ummiyin saɓanin yadda da yawa suke fahimta, an ce ummiyi ana nufin wanda bai iya karatu da rubutu ba. Amma gaskiya abin da ummiyi yake nufi shine wanda ba a aiko masa da littafi ba, wanda ba a aiko masu littafi kafin yanzu ba. Shi yasa ake kiran Larabawa ummiyun, saboda ba a aiko masu da wani littafi ba, saɓanin ahlul kitab waɗanda su aka aiko masu da littafi, su ne Yahudu da Nasara. Saboda haka kai za ka zama kariya gare su, kariya ta fuskoki mabambanta. A dalilin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ga yaransu ya zama maɗaukaki, al'ummansu sun zama maɗaukaka, kuma a wannan ɗaukaka insha Allah mustamir ila yawmil qiyama. Anta abdi, kai bawana ne. Watan Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muke yawan faɗi, ba yadda za a yi kaji ya ce abdi ya jingina wa kansa, sai idan bawan ya kai ƙololuwa cikin matsayi a wajen Allah. Bal duk da za a iya istisna'i da faɗin Allah ga ɗawagit ranar tashin kiyama, antum adlaltum ibadi ha'ula'i am hum dallu sabil. Amma malamai suka ce har wannan ma yana nuni ne zuwa ga wannan maɗaukakan, domin a ranar tashin kiyama kowa musayyar ne, ba mukhayyar, ba wani wanda yake da zaɓi. Saboda haka a ranar tashin kiyama a wannan lokacin an riga an sami yaƙini. Saboda haka kowa ya kai wannan masaf ɗin na wannan muƙamin a dai a wannan wajen. Saboda haka ba mamaki idan an kira su ibadi a wannan muƙamin. Amma in ba haka ba, duk inda ka ji Allah subhanahu wataala ya ce ibadi, bal duk inda ka ji Allah ya ambaci abdi ko abdihi ba tare da ya ambaci sunan wanda yake sifantawa ɗin ba, wato ba a kawo shi da siyak na sifa da abin sifantawa ba, ba a ce bawa na wana ba, to ana nufin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duka ko fa auha ila abdihi ma auha da makamantansu, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, subhanallazi asra bi abdihi. Haka wato duk inda ka ji abdihi ga Allah subhanahu wataala yana jingina wa kansa ko abdi, to yana nufin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma shine abin da Sayyidina Rasulullahi, wannan makami ne maɗaukaki a cikin makamin bauta. Wato ba kowane irin makami za ka ce ai duka mu bayin Allah, a'a, mu a bayi ne amma a wani mukami. Ba a haƙƙaƙa bauta a makamin ubuda sai ya zama mutum ba ya da kowane abu nashi, ba ya da kowane zaɓi nashi, ba ya da mallaka, shi bai mallaki komai ba sai abin Allah. Haka kuma ba ya da kowane zaɓi nashi, ba ya da wani abu wanda yake yi wannan nashi ne. To wanda ya haƙƙaƙa wannan ma'anan da dukkan wato cikanta shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka ya haƙƙaƙa ma'ana, amma dukan mu za mu kira kanmu bayin Allah, Dan dole, amma a shi wancan ma'anan na haƙƙaƙa ma'anan ubuda, sukan raba su ce ibada da ubudiyya da ubuda. To haƙƙaƙa ƙimman ma'anan ubuda, to ba wanda ya haƙƙaƙa ta in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Shine wanda ba yi da wani abu nashi, ba yi da wani abu nashi. Kuma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk wani abu da mutane suka saba mallaka ya zama masu kariya ko garkuwa ko abin komawa gare shi ko dogara, sai da Allah subhanahu wataala ya raba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wannan abin, dan ya tabbatar mana cewa shi zai tawallinsa da kansa subhanahu wataala. Wa rasuli, kuma ɗan saƙo na, kai bawa na ne kuma ɗan saƙo na. Watan abin da Allah ya faɗa masa a cikin Attaura, sammaitukal mutawakkil, na kira ka a mai dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. A mai dogara ga Allah, wato wanda ba da wani abu sai dogara, jingina lamarinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan almutawakkil, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban masu dogara ga Allah ne gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ma'anan wannan a cikin Alƙur'ani shine can inda Allah yake ce mishi walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal. Kaga ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Shi yasa kaga samaitukal mutawakkil lasta bifazzin wala ghalidhin a wani a riwaya. Kaga walau kunta faddan ghalidhal qalbi, so wannan ma'anonan su ne kuma a cikin Attaura su ma suka zo da wannan siyakin, wato mai dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala shi ma makami makami ne. Wani yana cikin abin da in ba masana ladubban kusanci da Allah ba, yawancin mutane yana masu wahalan ganewa, saboda kowane abu da ka gani to matakai ne. Da yawa mutane za su ce suna dogara ga Allah subhanahu wataala, amma sai ka ji Allah subhanahu wataala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana law tawakkaltum ala Allah haqqa haqqa tawakkulihi. So ashe akwai wani makamin tawakkali ga Allah wanda shine kimma, irin wanda Sayyidina Abubakar ko aka ce a kawo abin da za a tajhizin jaish, ya je ya kawo duk abin da ya mallaka gaba ɗaya, komai da komai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya kawo ya miƙa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce me ka bar wa iyalinka? Ya ce na bar masu Allah da kai ya Rasulullah, na bar masu Allah da manzon Allah. Wannan shine tawakkali. Tawakkali irin na wanda mutum zai zo yana kallo, yana sauke idonsa, yana kallon cikin kogon dutse, yana kallo. Sayyidina Abubakar ya ce masa da ɗayansu zai ɗan matso da idonsa daidai inda kafansa yake, ya kalli daidai wajen da ya gan mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ai ba zai yi ba, saboda Allah na kula da mu, yana kiyaye mu, saboda haka ba zai yuyu ya kallo kasaitin kafan nasa ya gan mu ba. Sallallahu alaihi wa sallam. Irin wanda mutum zai zo da takobi yana tsaye, ya ce masa wa zai kare ka? Ya ce Allah, yana tsaye fa da takobi. Ina yawan ba mutane misali, kawai mutum ne ya ɗana bindiga, ba kowa a wajen daga kai sai shi, ya ce wa zai kare ka? Kai mashi wai kamar ma izgili kenan, ka ce Allah ko kuma shi fa bai da imani, bai dara Allah ba. Me kake zato a wannan wajen a ka'ida? Bai fa yarda da Allah ba shi, kuma ka ce mashi wai Allah zai kare ka. To kaga in ba kimma na tawakkali ba, ba yadda za a yi haka ya faru. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka rayuwarsa take, wanda yana bayarwa mutane su ce masa ya Rasulullahi, Allah bai daura maka bada abin da baka da shi bai fusata.
Saboda dama su zatansu kenan cewa akwai wani abu da bani da shi, akwai wani abu da Allah ba zai bani ba. Har a cikin babu sallallahu alaihi wasallam bayarwa yake, kimman tawakkali. To haka dai a rayuwarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaba ɗaya tana koyar da wannan kimma na dogara ga Allah subhanahu wataala. To kuma idan bawa ya sami wannan makamin, ya sami haƙƙaƙa wannan ma'anan na dogara ga Allah subhanahu wataala, to babu abin da ba zai yiwu gare shi ba sai abin da bai so ya yi, sai abin da bai so ba. Su ne irin wannan da zaka ji rubba ash'asa akbara zi timraini law aqsama ala Allah la abarrahu. Da zai ce a tsakiyan kaka, kaka ne ko ba lokacin damina ba, ba lokacin ruwa ba, da zai ce a tsakiyan kaka Allah, Allah za ka yi ruwa yau, sai Allah ya yi. Su ba roƙo suke ba, rantsuwa suke yi ce Allah zai yi, sai Allah ya yi. Ko in ji sayyidina Rasulullahi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, rantsuwa suke su ce Allah zai yi, sai Allah kuma ya yi. Saboda cikakken tawakkalinsu ga Allah subhanahu wataala da sallamawansu da yardansu cewa Allah subhanahu wataala shine mai yi. Laisa bi fadhin wala ghalid. Wato manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba mai tsanantawa ba ne a magana. Wato in an ce faz shine mai mummunan hali, to amma abin da ake nufi wanda yake cikin maganansa ake samun haka. Haka kuma ghalid shi ma mai tsanani wanda cikin mu'amalansa ake samun haka. Wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya da tsanantawa cikin mu'amala a bakinsa, cikin faɗinsa, baya da tsanantawa cikin mu'amala a hulɗinsa, cikin halayensa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala sakhabin fil aswaq. An ruwaita da sad sakhab ko da sin sakhab, duk dai ma'anansu ɗaya. Wato ba mai ɗaga murya a kasuwanni ba. Wato ɗaga murya a kasuwanni a nan, wato ba mai hayaniya ba. Ka san kasuwanni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin wuraren ku, saboda wuri ne wanda galiban mutane suke zuwa, ba abin da yake gaban su sai ya za su tabbatar da zat ɗinsu, ya su za su samu, saboda dama wuri ne da ya ginu akan mukayasa ko ya za mu samu fiye da ɗan uwa, sannan husuma da dabara da ya za a yi a siyar da abin da ake tare da shi, a ɓoye aibin shi, a bayyana kyansa da makamantan waɗannan dai abin da ake kiransu a kiyasa ɗin. To sannan kuma wuri ne da ake yawan ɗaga murya, ake karanta zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai ɗaga murya a kasuwanni ba ne sallallahu alaihi wa sallam. Wato dai ba mai ɗaga murya mutlaƙan ba ne cikin maganansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala yadfa'u bisayyi'ati sayyi'a. Idan aka munanta masa baya mayarwa da mummuna sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka munanta masa yana mayar da mummuna da kyakkyawa, baya mayar da mummuna da mummuna. Duk da yake nan an ce mummuna da mummuna a babin mushakala ne, ba laifi ba ne in amma mutum mummunan abu ya rama irin yadda aka yi masa. Waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, amma sai Allah ya ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ba laifi ba ne mutum ya rama mummuna da mummuna. In ma aka kira, in ma za a rama mummuna da mummuna, ba za a kira abin da aka rama da shi a ka'ida mummuna ba, sunan shi ramuwa in dai bai wuce iyaka ba ko. To amma wannan makami ne na kowa da kowa. A manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kimma ne na koyi a mafi kyawun ɗabi'u. Saboda haka shi sallallahu alaihi wa sallam mummuna yana mayar da shi da mafi kyau ne, kamar yadda Allah ya umarni, idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan. Idan zaka mayar da martani, mu kula, hiya ahsan, sai mu tuna kuma menene al-ahsan, mafi kyau, shine ka mayar da martani kana jin cewan Wannan bawan fa abin da ya yin nan, in ba dan Allah ya kaddara masa yi ba da ba zai yi. Idan ka kai makamin riskan wannan, kana jin cewa abin da ya maka nan na munantawa Allah ne ya kaddara masa, in Allah bai kaddara masa ba ba zai yi ba. Saboda haka idfa billati hiya ahsan, sai ka mayar da martani a makamin ihsani, makamin an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To idan mutum zai mai da martani a wannan mukamin, duk lokacin da aka munanta masa zai kalli Allahn da ya kaddara wa wannan mai munantawa. Saboda haka fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Da mai kyautatawa da mai munantawa, da kaga mutum a ɗabi'an ɗan adam in an kyautata masa, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, in an kyautata masa zai ji daɗi, kila ya mayar da kyakkyawa da kyakkyawa. Wannan ɗabi'a ne na ɗan adam. Inda kuma an tsaya iyakan wannan mu'amala, to ba za a gane mai yi dan Allah da mai yi dan mutane ba. To sai aka ba mu ma'aunin ko munantawa, shi kuma a nan ne za a gane. Domin kyautatawa, idan ka kyautata ma mutane biyu ko mutane uku, sai duk ka kyautata masu, sai duk suka kyautata maka, to ba za a san sun kyautata maka dan Allah ne ko sun kyautata maka dan ka kyautata masu ne. Ba laifi ba ne su kyautata maka dan ka kyautata masu, ina fatan mun fahimta, amma ba a kai makamin da ake so a kai ba. Inda ake so a kai shine a kyautata don Allah subhanahu wataala. To ba za a gane haka ba sai lokacin da aka munanta. Idan aka munanta, mafi yawan mutane idan suka munanta suka ga an kyautata masu, zaton da yake zuwa kwakwalwarsu shine gajiyawa ne, kasawa ne. To shi ma wannan zaton jarabawa ne gare ka, jarabawa ne gare ka, wani jarabawa ne. Ka ci jarabawan farko, sun munanta, ka kyautata, sai kuma su ƙara gatrasa, su ƙara girman kai da jin cewa ai ya kasa ne, in ya isa ya rama. To shi kuma ɗan adam baya son tahaddi galiban. To wannan ma wani jarabawa ne wanda ya fi wannan, shi kaga harb ne nafsani. To abin da ake so har yanzu ka zama ka ƙara mayarwa da kyautatawa. Ko na wannan baiwar da ake bada labarinta, ko wanda ta zo tana zuba wa sayyid ɗinta ruwa. Ana riwayan kisan da mutane mabambanta. Sai da butan da yake hannunta irin wanda in ya faɗi zai fashe ne, tana zuba masa yana alola. Sai tana cikin zubawa, ana riwaya a ce Sayyidina Hassan ibnu Ali, an ruwaita kuma an ce Sayyidina Umar ibnu Abdul Aziz, an ruwaita kuma an ce Abu Ja'far al-Mansur. To kowanne ne dai. Sai ta saki butan, sai butan ya faɗi ya fashe. Ya ɗago kai zai faɗa, sai ta ce wal kazimin al ghaiz. Sai ce to na shanye. Wato masu shanye fushinsu, idan sun yi fushi an kai su irin, an kai su, me ake cewa, an kai su ƙarshe, an kai su yawwa, an kawo su wuya ko na sai ce to na haɗiye. Sai ce wal afina anin nas. Sai ce to na yafe maki. Sai ta ce wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ce to ki je an yanta ki dan Allah, tunda wallahu yuhibbul muhsinin. To abin da ake nema kenan, mutane su zama suna tanakul. Kamar nan ana mana nuni zuwa ga makamai ne. Makamin kasbul ghaizi makami ne, za a yi maka ka danne, baka ji daɗi ba amma ka danne. Wal afina anin nas makami ne a gaban wannan, shine idan an maka ka yafe, saboda shi makami na zuciya ne ko. Na'am, kazmul gaizi ma na zuciya ne, amma shi athar ɗin shi a bayyane yake. To abin da ake nema wal afina anin nas, kuma ya zama ka yafe har zuciyar ma ka cire, ka daina damuwa da wannan mutum. To makami na ƙarshe shine wanda ya cutar da kai ka kyautata masa. To an kai ƙololuwan abin da ake so kenan. Suna cutarwa, kai kana kyautatawa, wallahu yuhibbul muhsinin. Walakin ya'fu wa yaghfir, yana afwa Kuma yana gafara, watan yana yafewa waɗanda suka munata. Ayi haƙuri da Allah. Na'am maulana. Na'am, akramakumullah. Na'am. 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 To. To. To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Muna karatu, muna karatu ne zan kira, muna karatu zan kira, insha Allah, insha Allah. Afwan. Walakin ya'fu wa yaghfiru. Yana afwa kuma yana gafara, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja'. Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓe shi ba, ba zai karɓi ransa ba, face sai Allah ya daidaita, ya miƙar da karkatacciyar hanya da shi. Wato sai an miƙar da hanya, wannan hanyar karkatacciya sai Allah subhanahu wata'ala ya miƙar da ita, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bi an yaqulu la ilaha illallah, ya zama mutane sun faɗi la ilaha illallah. Kaga a nan bi an yaqulu. Da haka mu ji tsoron wannan kalman, ‘yan uwa, mu ji tsoron wannan kalman. Idan mutum ya shaida la ilaha illallah da baki, iyakanmu da shi kenan. An yaqula la ilaha illallah, umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, fa in qaluha asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha. Saboda haka idan mutum ya ambaci la ilaha illallah, ba a bar wasa ba ce. Mun san kissan dukanmu, a shahararriyar kissan a sahabin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dinga maimaita masa, aqataltahu wa qad qalaha, aqataltahu wa qad qalaha. Kuma fa wannan sahabin, Sayyidina Umar da kansa sai da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi son shi akan ɗan Sayyidina Umar, ya kuma fi son baban shi akan Sayyidina Umar. Wato ina nuna mana matsayin, girman matsayin wannan sahabin a wajen manzon Allah. Sayyidina Umar ma yana masa shaida cewa masoyin manzon Allah ne. Masoyi dan masoyi, al-hibb ibn al-hibbi, Sayyidina Usama ibn Zaid. Amma da ya dinga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga maimaita masa, sai da ya ce da ma dai bai musulunta ba kafin ranar. Don haka yan uwa, a yi hankali sosai da wasa da kalman kafirci da jifan ma'abuta la ilaha illallah da kalman kafirci. Bi an yaqulu la ilaha illallah, wato su faɗi la ilaha illallah, wa yaftaha bihi a'yunan umya, kuma Allah subhanahu wataala zai buɗe idanun da suke a rufe, makafi ba su gani. Allah subhanahu wataala zai buɗe waɗannan idanun su ga shiriya, su ga hasken shiriya, su ga hasken imani, su bi Allah subhanahu wataala. Wa adanan summa, da kuma kunnuwan da suke su ma kurama, watan daga jin gaskiya da miƙa wuya gare shi. Domin shi shiriya na Allah ne, shiriya na Allah ne. Idan Allah ya so ya buɗe zuciya, sai a sami shiriya. Idan Allah bai so ya buɗe zuciya ba, duk abin da wannan ya sani sai wannan ya sani, amma kuma Allah ya shiryar da wannan, bai shiryar da wancan ba. Ina fatan mun fahimta. So ba wai sanin ba ne shirya. Allah subhanahu wataala zai iya barin mutum ya san duka abin, amma Allah bai shirye shi ba. To Allah subhanahu wataala zai shiryar da mutane dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya buɗe idanunsu su ga gaskiya su karɓe shi, ya buɗe kunnuwansu su ji gaskiya su amshe shi. A quluban gulfa, da kuma zukatan da suke suma a rufe. Allah subhanahu wataala, watan an ce gulfa shine rufewa, amma ba rufewa mai tsanani ba, wata rufewan ƙasa da ghalq shine ghalf, a kamar lullubewa ko zukatan da suke lulluɓe da ɓata, su ma Allah subhanahu wataala Zai buɗe su, sai su ga shiriya, sai su karɓe shi. Wa dhukira mithluhu an Abdullahi ibn Salam. An ruwaici kuma makamancin wannan hadisin, wannan riwayan daga Sayyidina Abdullahi ibn Salam. Kowa dai ya san shi, shahararren sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma an mashi alƙawarin aljanna. Yana cikin waɗanda sahabbai kan ce idan mutum yana son ya ga mutum gashi yana tafiya a bayan ƙasa, amma kuma ya riga ya sauke, ya yada zango, ya sauke kayansa a aljanna, to ya kalli Abdullahi ibn Salam, domin a gashi dai tare da mutane, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin waɗanda ya riga ya ce sun riga sun sauke kayansu a aljanna. Yana cikin waɗanda mun sani dai kisosinsa da dama da matsayinsa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zama shaidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Banu Isra'il, a cikin Yahudawa. Wa Kabil Ahbar, sanannen tabi'i ne Kabul Ahbar, an dai san shi. Wa fi ba'd turuqihi an Ibn Ishaq. To, ga nan dai yana da tsawo, ina ganin ba za mu iya gama wannan gaba ɗaya ba, amma dai za mu karanta abin da ya samu hadisin a tsariƙin Ibnu Ishaq. Ibnu Ishaq shine Muhammad ibn Ishaq, shahararren ma'abucin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mafi yawan marubutan tarihi gare shi suke komawa. Amma mu'asir ne na al-Imam Malik, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Kuma Imam Malik ya bai yarda da, wato ya tuhume shi a cikin riwayan shi, a cikin adalan shi, ko da yake dai mafi yawan malamai sun magana akan cewa dai tuhuma ne irin na mutane wanda suke zamani ɗaya. Saboda haka ba a lam yu'arraj ala tuhmatil Imam Malikin lahu, shi yasa har manya-manyan ruwat irin su al-Imam al-Bukhari sun ruwaici hadisinsa. To a cikin wannan riwaya na Ibn Ishaq yake cewa wala sakhibin, watan da sad da ha da kuma wannan sigar na fa'il, wala sakhibin fil aswaq, wala mutazayyinin bil fuhshi, wala qawwalin lil khana, usaddiduhu li kulli jamil, wa ahabu lahu kulla khuluqin karim, wa aj'alu as-sakinata libasahu, wal birra shi'arahu, wat taqwa damirahu, wal hikmata ma'qulahu, was sidqa wal wafa'a tabi'atahu, wal afwa wal ma'rufa khuluquhu, wal adla siratahu, wal haqqa shari'atahu, wal huda imamahu, wal islam millatahu, wa ahmad ismahu, ahdi bihi ba'da ad-dalala, wa u'allimu bihi ba'da al-jahala, wa arfa'u bihi ba'da al-khamala, wa usammi bihi ba'da an-nukra, wa ukathiru bihi ba'da al-qilla, wa ughni bihi al-aila, wa ajma'u bihi ba'da al-furqa, wa u'allifu bihi bayna qulubin mukhtalifa wa ahwa'in mutashattita wa umamin mutafarriqa, wa aj'alu ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ina roƙon mu yi haƙuri mu karanta wannan ranar Alhamis idan Allah ya raya mu, saboda na fi son yin abu a hankali. Allah ya karɓa. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Idan kuma ana so a fassara kawai da sauri, to mu bari ko? To. Na'am, akramakallah. Cutarwa, na'am. Na'am. To ai shi kyautatawa ana yin shi dan Allah ne. Ana yin sa dan Allah ne. Idan dan Allah kake yi, shi Allahn da kake yi don shi yana gani. Shi kuma abin da Allah ya yi maka umarni da shi shine kyautatawa. Saboda haka ka kyautata, ka yi wajibinka. Kowa yana yin mu'amala da halayensa ne. A Shekara 10 da suka wuce, wani babban mutum sai ya aiko a sanar da ni cewa shi dai komai ya yi masa, amma wannan ladabin da nake wa mutane kowa da kowa ya yi yawa, don haka in bari. A nan Abuja ba haka ake yi ba, ana sa hula ne a kwalliya, a riƙa ɗaga kai, in za a gaisa da mutane ma sai an turo ƙirji don a san kai babban mutum ne, kai fa deputy chief imam. To sai wanda ya faɗa min na bashi amsa biyu. Zan faɗi ɗaya amma ba zan iya faɗin ɗayan ba, ya yi nauyi. Amma ɗayan da na faɗa shi ne, da a ce ni nake zaɓa in yi abin da nake yi, da ba don Allah ake yi. Ni ma ban san ina yi ba, abin da ya gani ina yi ɗin yake wannan magana a kai, ai ba takalluf ba ne, halitta ne. To abu kuma in ya zama halitta ba a cewa mutum ya bari. Ko? Kaman wato yana nuna za ka rasa wani abu, za ka rasa mutunci ko za ka rasa matsayi cikin mutane in kana haka, za su raina ka su taka ka. To, amma ɗabi'a ce. Ina fatan an fahimta. Wata rana wani babban mutum ya je sayan jarida wajen mai jarida. Ina yawan ba da kissa. Sai mai jaridan yana ta masa girman kai, shi kuma yana tawa mai jaridan ladabi, kuma babban mutum ne, kamar a ce professor a jami'a, ya zo wajen vendor haka irin na bakin hanyar nan. Mai jaridan na ta magana ciki ciki, shi kuma yana tawa mai jaridan ladabi. Bayan sun bar wurin, abokinsa suna tare, abokinsa ya lura, sai ke tambayan, sai ce, na ga mai jaridan nan na ta maka girman kai ne. Sai ce, eh, ai halinsa kenan, haka yake shi kullum, ɗabi'arsa ce. Sai ce, to da kai kuma na kana ta mashi ladabi ne. Sai ce, eh, ni ma ɗabi'ata ce. Sai ce, ai ya kamata in mutum yana maka girman kai, kai masa girman kai. Ya ce sai ya cuce ni sau biyu kenan, ya mun girman kai kuma ya ƙwace ɗabi'una masu kyau, ya mai da su irin nashi marasu kyau. Saboda haka ba kuma saboda haka akramakallah, shi kyautatawa shi Allah ya maka umarni da shi. Saboda kawai kai dai ka kyautata. Me mutane suka mayar maka da shi, sai ka ɗauka idan ka kyautata aka mayar maka da mummuna, Allah yana son maka ladanka gaba ɗaya ne. Amma in ka kyautata aka mayar maka da kyakkyawa, kila an ɗan ɗiba cikin ladanka dan wannan ɗan hazzun nafsin da zaka samu na jin daɗi da an yi maka, to kila ma ya zama ragi ne a cikin kyakkyawan aikinka da kai. Allah ya kare mu. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka akramakallah ba komai. Kai dai ka kyautata. Kowa yana ba da abin da yake da shi ne, mutum baya ba da abin da baya da shi. Idan kyawawan ɗabi'u ne kayanka, idan nagarta ne sifofinka, idan alkhairi ne a cikinka, ba za ka iya ba da sharri ba. Ina fatan an fahimta. Ba za ka iya ba. Ko ka so sai dai kai takallufi. To shi kuma at-tab'u yaghlubu at-tatabbu. Allah ya taimake mu. Na'am.
Wani kyauta da wani mutum idan aka bashi kamar rance ko bashi, yayin da ya kawo biyan bashin nan sai ga wani abu.
Mutum ne aka baiwa bashi, da ya zo biyan bashi sai ya kawo wani abu ya ƙara lokacin biyan bashi. To ai tunda ba a yi sharaɗi ba, ba komai. Tunda ba sharaɗi aka yi ba, ba damuwa. Sunan shi ma wannan arraddul hasan ko alqada'ul hasan, ko irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da shi wata rana da wani mutum ya zo ya yi magana mare daɗi, ya tsarwata magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku biya shi kuma ku ƙara masa. Ya ce ku nemi irin, aka ce ba irin nashi sai wadda tafi nashi dabbar da ya bayar rance din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bashi wanda tafi nashi. Mafi alkhairun ku su ne mafi iya, mafi kyawun biya, wajen mafi kyawun biya, ahsanukum qada'an. To akwai hadisi wa wanda yake cewa kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban. Ko da yake hadisin bai inganta ba.
Abin da ma zai ɗan kwantar mana da hankali. Wata hadisin yana da rauni, ko da yake ma'anan shi ingantacce ne. Ka san ba dole in an ce hadisi bai inganta ba shine ana nufin ai jifa da shi. Wannan dai maganar muna yin sa ba iyaka. To kuma wannan hadisin ma misali ne. Hadisin a isnadi yana da akwai magana a kansa, amma ma'anansa ingantacce ne, duk malamai sun yarda da wannan. To amma in ka lura ba sharaɗi aka yi ba. Da sharaɗi aka yi wajen ba da bashi, to komin ƙanƙantan abin da za a ƙara bai halatta ba. Amma in dai ba sharaɗi aka yi ba, to babu komai, a babin kyautatawa ne ya yi da kansa an ɗibi nafsin, saboda haka ba komai. Allah ya taimake mu. Sai dai kawai abin da ake tsoro, kada ya zo gobe jibi ma in ya dawo karɓa ka yi tunanin to zai ƙara maka wani abu, sai ka bashi da sauri, to kaga ya zama ƙardun jarra naf'an ɗin kenan. Na'am, na'am, akram. Masu kwashe mene? Masu kwashe datti ya ce shara. To na gane. Sai a tura ku ku je ku yi aiki, sai kun gama mene? Ku je ku yi aikin ku da motar gwamnati? Haramun, qaulan wahidan. Haramun. Ko yau mun yi karatu makamancin wannan a cikin musaqat, a karatun Muwatta Imam Malik. An ba ku motar gwamnati ku je ku kwashe sharan gwamnati. Da kuka je kuka gama kwashe shara da motar gwamnati, sai kuka ɗauki wannan motar ta kwashe sharan gwamnati kuma kuka je kuka kwashe sharan wasu mutane suka biya ku. A'udhu billahi. Haramun ne kaulan wahidan, ba hanyar da wannan zai halatta. Ai ba kayan ka ba ne. Ba kayan ka ba ne, kayan gwamnati ne kuma wanda aka yi ta don wani abu. Baka ga cewa wannan ƙarin da kuka yi ku je ku na ɗaya dai kun shiga cikin lokacin aikin gwamnati, kuma wannan ma shine mafi girman kofan corruption. In ba a hankali sai ku rage ma na aikin gwamnati din, sai ku ƙara a na aikin kanku ɗin. Sannan kuma ma dai ai ba motar ku ba ne, mota ce da gwamnati ta samar don wani abu. Ko da motar ka ce ta office, in dai dan office kaɗai aka baka ba dan hidimanka, ka san akan ba mutane dan office da dan hidimansu. Ko mu ba da misali, ko da office ɗinka ne kai amfani da shi dan private business, bai halatta ba, haramun ne. Office ɗinka da aka baka na aiki sai kai amfani da shi don wani private business ɗinka, to haramun ne, bai halatta ba. Da haka wannan abin da masu kwasan shara suke bai halatta ba. Amma da yake ka san duk ƙasan ne ta zama haka, su ƙananan ƙananan corrupt ne, ko ƙasar ce duk ta zama haka. Saboda haka shi yasa su wanda suke an ce wai in mai gida ya ɗauka lango dole 'ya'ya su rawa. Idan sara rabbul baiti liddufi dariban fashimatu ahlil baiti raqsu wat tarab. Abin ne ya lalace tun daga sama, shi yasa a ƙasan ma ya zo ya zama haka. Allah ya gyara mana. Amma wannan ba uzuri ba ne, la takun imma'a. Dan haka kawai kai ka gyara, kar ka yi haka. Allah ya ciyar da mu daga halal. Na'am, alaikum salam.
Malam, batun ɗaukan yaran aiki a gida, ka baka yaran da ba su balaga ba, kamar shekara 12, iyayen su ne suka ci naci sai dai kai instead of ka ɗauki wasu dinga biyan su, amma sai su aka baka wannan. Su suna buƙatar kuɗi, iyayen suna buƙatar kuɗi, amma yaran nan kuma irin mate yaran ka ne, yaran ka suna zuwa makaranta, ko ita kuma tana gida tana aiki.
Ka yi tambaya mai kyau wallahi. Na ji daɗin tambaya, na fahimta.
Kyautatawa ne.
In amsan da na baka bai isa ba sai ka ƙara tambaya. Na ji daɗin tambayan nan. Kana da rufin asiri, kana da hali. Iyayen yarinya ko yara suna ƙauyuka, suna cikin talauci mawuya da mawuyacin rayuwa. Sai suka baka ‘yarsu ta riƙa maka aiki a gida. Ni ba ina magana akan dokan ƙasa ba ne, ina magana akan dokan musulunci da insaniya. Sai suka baka ‘yarsu ta yi maka aiki a gidanka ko ɗansu, sai dan ka riƙa biyan su su kuma kuɗin. Sai ya ce to ga ‘yar tana zaune gidanka tana aiki, ko ɗan yana zaune gidanka yana aiki, ‘ya'yanka za su fita su tafi makaranta, kuma shekarunsu irin shekarun ‘ya'yanka ne. Su suna zaune suna maka kaman bauta kenan, ‘ya'yanka na makaranta. Wallahi ba laifi ba ne, abu mai kyau ne ma. Abu mai kyau ne, shi yasa na ce na so tambayar don mene? Wato Ba dole ba za ka iya ba ko kaso ka daidaita rayuwansu da rayuwan 'ya'yanka. Abin da za ka iya kawai yake da kyau kuma shine aƙalla ka ɗaga rayuwansu ko yaya daga yanda suke a wajen da suke rayuwa. Aƙalla ka tsirar da wannan, don wannan 'yar aƙalla za ta sami kyakkyawar rayuwa, za ta sami wajen kwanciya da ya fi inda take kwana, za ta sami abinci da ya fi wanda take ci, kila har in ta tashi aure ma ta sami miji nagartacce wanda inda a ƙauyensu ne ba dole ta sami irin wannan auren ba, sai ya zama dalilin ɗaukakan danginta da 'yan uwanta ma. Ina fatan an fahimce ni. Saboda haka ina goyon bayan mutane su yawaita ɗaukan irin waɗannan masu taimakon kuma su kyautata masu gwargwado gwargwado. Ba laifi ɗaga rayuwansu daga wani mataki ne zuwa wani mataki. Karka ce ai tunda ‘'ya'yanka suna zuwa makaranta kai ba za ka iya sa ta irin makaranta ‘ya'yanka ba, don haka ba za ka ɗauko ta ba. A ɗauka. Eh, Allah subhanahu wataala kuma ya bada lada. Kuma kai ba mugu bane, kai mai kyautatawa ne. Dan da yawa suna kallon mutane sai su ganin su kamar azzalumai, dan me za su ɗauko wannan tana masu aiki, in dai ba a munanta mata ba. Da kuma ka san shi kuma a nan babi ne, idan kuma kaga za ka iya, kana da hali ka kyautata mata kamar yadda ka kyautata wa 'ya'yanka, to wannan kuma makami ne irin na su a Sayyiduna Abu Dhar ko wanda in riga ma ya ɗinka zai ɗinka wa bawansa irin rigan da ya ɗinka, ko in abinci ya ci bawansa zai ci irin wannan abincin. Wannan makami ne, kimma ne, amma fa ba yana nufin kowa zai iya wannan ba, balle a bariki da rayuwa ke tsada. Idan a garuruwanmu ne, idan a Zaria ne ko a Kano, za ka iya ka ɗauko mai aiki ko ka ɗauko wasu mutane ka riƙe su ka ba su irin abin da kake bai wa 'ya'yanka. Amma a Abuja da mutum kila kafin a haihu ɗin ma sai da ya buɗe wa ɗan account, tun daga samun juna biyunsa yana mashi tanadi, yana masa tsari, yana lissafin 'ya'yan da zai haifa da irin ɗawainiyan da yake ɗaukan masu. Wato rayuwa take da wani irin matsanancin tsada na 'ya'ya. Bayan da za ka yi ka tara 'ya'yan mutane wanda ƙila baka shirya zuwansu duniya ba, baka shirya ɗaukan ɗawainiyansu ba, ka ce za ka iya masu abin da kake wa irin waɗannan 'ya'yan, 'ya'yan Abuja da 'ya'yan irinku. So da haka dai a taƙaice abu mai kyau ne, kuma don Allah a ci gaba. Idan an aurar da wannan kuma a ɗauko wata a taimake ta a yi mata aure. Duk abin da iyayenta za su yi mata a wannan yanayin da ka ɗauko ta, za ka yi mata abin da ya fi wanda iyayenta daga inda ka ɗauko ta za su yi mata. In an aurar da ita kuma a ɗauko wata, in yaro ne ba laifi ya ɗan ɗaga a sama mashi sana'a ko yaya a ɗan ƙara gaba, in makarantar ne ma a sa shi ko da irin su Open University ɗin nan ne, in yana da requirements, al'aƙalla ya shiga yana ɗan aikinsa yana makaranta, sai kafin a kai wani lokaci ya zama mutum shi ma, aƙalla ka fitar da shi daga wani yanayi. Na'am, akramakallah.
Sa'annan ya tambaya cewa a karanta mu ba sharaɗi har wani abu sai tashin mayarwa ya
Zan maimaita, ba damuwa, zan maimaita, ba komai. Na'am, ina ji, ina ji.
Sai mayar da wani abu a sama ba tare da an yi wani sharaɗi ba, kyautatawa ne, sai dai dan hakan zai sa nan gaba a yi saurin bashi. To malam bai kai ƙarshen bayani ba sai wani tambayi.
Tambaya akan mutumin da aka bai da bashi sai ya zama wajen dawowa da shi sai ya ƙara wani abu, amma ba tare da an yi sharaɗi da shi ba. To amma sai na ce to a babin wara za a iya ƙin karɓan wannan abin in ana tsoron bayar wannan da ya yi, ƙarin nan da ya yi zai iya komawa gobe ma zai dawo yana son a bashi, kuma jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, kamar yadda muka ce zai yi gobe in ya dawo yana son ƙari a dalilin cewa a ƙara bashi bashi, a dalilin ana zaton in an bashi zai ƙara ya sa a yi saurin bayarwa. To in ka san zuciyanka za ta so gobe in ya dawo ka bashi dan wannan, to a babin wara, ba babin wai shari'a ta hana ka ba, a babin wara to ya kamata ka kiyaye. Amma da yake ba sharaɗi ba ne. Wato kaga yanzu misali kaman ihsanin ma'aikatan gwamnati, abin da ake ce ma rashuwa, ko mutum ka bashi aiki ya je ya yi aiki Sai ya dawo, sai ya ɗan ɗauki ihsani ya baka. Ai kaga wasu sun ce ba komai, zaka iya karɓa in ba sharaɗi kuka yi ba, amma mafi yawan malamai sun tafi akan ba za a karɓa ba. Amma hana karɓan nan ai saboda gudun dalilin wannan kyautatawan kamar ya saye ka ne, gobe in ya dawo ya ƙara neman aiki da sauri kai masa da zaton cewan za ka yi zai wani abu na kyautatawa. To a dalilin haka sai malamai suka rufe wannan ƙofa, sai suka ce bai halatta ka karɓa ba sai idan dama tun kan ka zo wannan kujerar akwai mu'amala ta kyautatawa tsakaninku. To idan irin wannan ne, ba laifi, za ka iya karɓa. To haka shi ma a babin biyan bashi ɗin, babi ne na wara, amma ba wai abu ne wanda shari'a ta haramta maka ba. Allahu a'lam. Na'am.
Karatun Ƙur'ani mutum yana yi yana tadabburi, yana da lada 10 duk kalma ɗaya. To idan kuma bai iya fassara ba, bai san yadda zai bai san me yake karanta, amma ya iya karatu, to yana da ladan ko kuma bai da shi?
To, shi tadabburi shine tadabburin ma'ana, amma tadabburin ma'ana kala biyu ne. Akwai tadabburin ma'ana saboda ka san ma'anan. Idan baka san ma'anan ba kuma, to ka riƙa tadabburin girman Allah subhanahu wa ta'ala da buwayansa da ɗaukakansa, kuma ka natsu cikin abin da kake karantawa, ka daina barin ƙwaƙwalwanka tana fita tana tunane-tunanen abubuwan duniya. Shi ma nau'in tadabburi ne.
Assalamu alaikum. Maulana, misali ni tela ne, an bani kaya na ɗinka, sai akwai ƙyallaye da suka rage, sai na kai mashi kayan, na kai mai ƙyallayen, sai ya ce mini shi daga yau idan na san dai ban haɗa mashi da kowane ƙyalle ba, duk abin da ya rage kar in kawo mishi, in ɗauka. To sai ya kasance an ɗauki lokaci har ya kai matsayin shekara 2 ana haka. To wani lokaci ƙyallen zai zama kaɗan, wani lokaci zai zama da yawa. To akramakallahu, zan tafi a kan haka da muka yi ko?
Afwan, ban ji ka ba. Kai tela ne?
Na'am.
Na amsa wani saƙo.
Okay. Ni tela ne, wani ya bani aiki, da na gama akwai ƙyallen da ya rage, sai na haɗa da kayan sai na kai mishi. Da na kai mai sai ya ce to daga yau duk lokacin da ya bani aiki na mishi, idan dai ban haɗa mishi da kowane ƙyalle ba, idan ya rage to kar in kawo mishi, ya bar mun. To shine na ce har aka ɗauki tsawon lokaci, to ya kasance wani lokaci ƙyallen zai zama kaɗan, wani lokaci zai kuma zama da yawa. To amma kuma ga ainihin sharuɗan da ya gittata min.
Abin da ya maka, na'am.
Na'am.
To ba laifi, ai shi a hankalce akwai abin da an sani shine ragowa. Ko? A hankalce akwai abin da an san shine ragowa. Saboda haka ya danganta ne, in kana so shi ma a babin wara da muka yi magana yanzu, sai ka yi itibarin cewa ragowa yake nufi. Don haka idan ya zama ya wuce ragowa, yanzu ana wani kyalle da ake ce ma double ko, wanda in aka yi ɗinka abin da zai ragu ma ya isa ya ƙara ɗinka irin wannan kayan. To sai kai mashi nuni da wannan, sai ka ce yanzu fa cikin kyallaye akwai wani wanda ake kawowa wanda in aka ɗinka shi abin da zai ragu ya isa ya ƙara ɗinka maka wata riga. Saboda haka idan har irin wannan ka ce ka bar mun, to shikenan. Ina ganin yana da kyau, domin shi ragowa yana da abin da a hankalce ɗan adam ke kira ragowa. Ko? To a maganansa ƙila abin da yake nufi kenan. So in ka ɗauka har da mai yawan nan duk a babin ragowa ne. Wato na shiga cikin wani tunani ne, istisna'ul aqalli da istisna'ul aksar, amma bana so in shiga nan dan zai iya rudar da mai saurara. To muhimmi dai ragowa akwai abin da a hankalce ake ce ma ragowa. So idan abin bai wuce abin da a hankalce ake ce wa ragowa ba, to babu laifi. Idan kuma ba haka ba, to mafi kyau ka sanar da shi. Inda kansa ya ce a'a, ai har wannan ma ba komai ka riƙe, to kaga sai ka riƙe, zuciyanka tana mai itmi'ina. Duka a babin wara ne. Na'am, ranka ya daɗe.
Maulana, ƙarin bayani ne akan wanda ya tambaya akan motan shara. In dai misali ba dan kansa ya yi abun ba, in dai anguwansu akwai shara sai ya kwashe ya kai public interest, not private interest. Yana da bus ne yana zuwa akan hanya, instead of da ya tashi zai zo office sai ya ɗauki wasu mutane ba don aljihunsa ba.
Motar gwamnati ce.
Eh, Wani abu makamancin haka.
Mutum ne yana da mota ta ma'aikata, ma'aikatan Foreign Affairs misali, sai ya fito zai je aiki, sai ya ga ma'aikatan Ministry of Education, a babin taimako sai ya tsaya ya ɗauke su. To, a nan wajen ba zan iya ba da amsan nan tabbas in ce lallai haka ba ne. Zan faɗi kuma ina fatan haka ne, in na isa zuwa ga saɓanin haka zan sanar da kai. Ina ganin ba laifi in Allah ya yarda. Abin da ya sa ba laifi, a dama waɗannan kayayyakin an yi su don amfanin public ɗin ne, don amfanin ma'aikatan ne. To kuma tun da ba don kai serving kanka kai ba, ka yi a cikin aikin ne, kuma ba ɗaukan su za ka yi ka kai su wani waje sannan ka dawo ka tafi wajen aiki ba, kan hanya ɗaya ne. To ina ganin abin da ya dace a yi ne ma wannan zai koma cikin babin kyautatawa, ba zai shiga cikin wancan babin da muke magana ba. Amma in na sami fatawa saɓanin haka zan sanar da kai. Wannan ya tuna min wani abu da ni alkawari zan faɗi a wanda suka sanar da ni, sai dai kuma na manta lambar. Wasu wani sabon program da aka zo shi, na san wasu sun sani, wasu da yawa ba su sani ba, amma ina tuna, zan tuna number ɗin kuma zan sanar in Allah ya yarda. Na ambulance services, wanda duk mutumin da yake garin Abuja idan yana da emergency yana buƙatan ambulance ta mashi ta ɗaukan masa mara lafiya zuwa asibiti kyauta kyauta. To akwai gwamnati ta zo da wannan tsarin, akwai nambobin, Allah yadda zan zo da su daga baya, dan shi shugaban scheme ɗin ne ya zo ya nemi ma da Allah a ta sanarwa. To za ka kira wannan lambar, in ka kira za a zo da ambulance ɗin da gaggawa, za a ɗauki mara lafiyan a kai shi inda kake so a kai shi. Kyauta ne wannan, gwamnati ta zo da shi a nan garin Abuja da wasu garuruwa, ban riƙe garuruwan ba, amma daga baya in Allah ya yarda zan ɗauko sanarwan zan yi amfani da shi. So wannan abu ne da ya kamata a sanar da 'yan uwa su amfana da shi, domin hidima ce tasu, kuma ko sun yi ko ba su yi ba tsarin dai yana nan, a gara al'umma su amfana da shi idan bukatan haka ya taso. Allah Ubangiji kuma ya kiyaye dalilin da zai sa a yi haka ne. Na'am.
Assalamu alaikum Maulana. Tambaya ne akan kaman ajiye hatsi da ake yi da kuka yi magana. Ana ajiye hatsi ya dan yayi tsada a saida. To abin da ya zama mashahur ne na ajiyewa kamar irin su shinkafa da ake yawan ci da sauransu, ko har da irin su riɗi ko waken suya wanda shi mutane ba su da buƙatuwa mai yawa kai?
Wato shi ma'aunin ihtikar, ya yi tambaya ne akan ihtikar, watan hoarding, a aji abinci sai ya yi tsada a ɗauko a sayar. Shin sai abinci da ake ci ko har da abubuwan da mutane ba su cika buƙata ba? Ya ce kamar irin su riɗi, ya ba da misali da shi. Riɗi shine nome, kanawa suke ce shi nome, ko Katsinawa ne?
Kantu.
A kantu ko? Yawa. To ko har da irinsa. To gaskiyan magana shine ma'aunin ihtikar kawai shine bukatan al'umma, tsananin buƙata zuwa ga wannan abin, kuma ya zama kai saya kai ka ɓoye, ba sana'antawa kai ba. Ina fatan an fahimta. Al'umma na matsanancin buƙata zuwa ga abin a lokacin, kuma ka saya ka ɓoye, ka saya ka ɓoye, to sunan shi ihtikari. Ba sai abin da ake ci ba, ba sai abin da, wato malamai suna yawan ba da misali, suna cewa ko da fetur, yanda ake wuyan fetur ɗin nan, mutum ya siya ya je ya ɓoye a gidan man shi ko kaza, hoarding ne. Duk ma'aunan haramci na hoarding ya hau kansa. Ina fatan an fahimta. Duk abin da har dala, dan dala ita ma ai sil'a ce. To har dala, idan mutum zai sai dala ya ɓoye yana jira ya tsada sannan ya sayar, matukan saya yayi ya ɓoye, to ka dama ba a sana'anta dala, to haramun ne. Kuma ya shiga cikin ihtikar, ya shiga cikin wannan tsinuwan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma idan shi ya noma abinsa, ko lokacin da yake ajewa abin akwai yalwansa, saboda haka yana ajewa ne don ya balancing market lokacin da buƙata Za ta taso. To wannan duka ba komai, duka ba komai. Ko kuma a'a, shi supplier ne na kamfani ko wani abu na wannan kayan, saboda haka yana siya da yawa ya aje in yana da lokaci don ya riƙa kai wa kamfani gwargwadon bukatanta lokacin buƙata. To wannan dan ya siya ya aje ba laifi ba ne. Wato shi abu ne mai alaƙa da niyya. Ka siya ka aje lokacin da al'umma ke matsanancin buƙata don sai ya yi tsada, ya ƙara tsada, sannan ka fito ka sayar. To ko menene ya zama ihtikar. Allah ya kare mu.
To amma idan ya zama misali niyyar mutum kawai na ya ajiye kuɗin ne, ko yayi tsada ko bai tsada ba, yayi saving ne.
Shi bai zama ihtikar ba.
Na'am.
Kamar za a kira sallah. Akramaka Allah, ana tambaya ne? Oh, to na ɗauka tambaya ne. To.
Misali, mutum ne yake neman bashi gurin abokin aikinsa, sai
La ilaha illallah sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A gurguje Maulana, na ce mutum ne yana neman bashi maybe a gurin abokin aikinsa, ya ce da Allah ka bani rancen miliyan 3. Da ya tashi sai ya ce mashi, to shikenan, bari in baka dala 2,000 misali. Kawai sai ya kawo mashi, instead ya kawo mashi naira, sai ya kawo mashi dala 2,000. A lissafin shi a wannan lokacin, shi yana ganin ya bashi miliyan 1.500. Amma kuma Na?
Sai dala ta tashi. Sai dala ta tashi.
A'a, a lokacin dai dala shi ya san ko nawa ne, ya saye ta ƙasa da miliyan 1.500. Amma yana tunanin cewa ai kafin kila ka maida masa da kuɗin, dala ta tashi. So yanzu irin wannan halin da ake ciki, misali, kai a gurinka za ka ƙara masa wani ƙari ne, tunda idan ka zo mayar masa da kuɗin, dalar ta tashi.
Wallahi tambayar nan na fahimce ta, kuma tambaya ce mai kyau, amma ba isasshen lokacin amsawa. Amma mafi ƙarancin abin da za a ce shine in ka tashi biyan sa da dala za ka biya shi.
Na'am Maulana. Haka.
Saboda haka ta tashi ta sauka, wata mutum ne ya zo rancen kuɗi a wajenka. Ko ni ina goyon bayan a riƙa haka, ba ma wai na yarda da shi kawai ba, ina goyon bayan ma a yi. Mutum ne ya nemi rancen naira miliyan 10 wajenka, kai kuma kana tsoron yadda yanayin faɗi da tashin kuɗi, sai ka ce a'a, zan dai baka kuɗin nan a dala. Sai ka bashi dala, dala ya baka, ya ɗauka ya baka kimanin miliyan 10 a wannan lokacin. Lokacin da ya tashi biya, dala ta zama, wannan kuɗin ya zama kimanin miliyan 15. Dalan ka zai mayar maka, dalan ka zai mayar maka. To kuma in mun sami lokaci, insha Allahu za mu yi bayanin abin da nake nufi da wannan, cewa ina ganin gara yin haka ɗin. Amma na yi wannan bayanin da yawa a baya a karatu, wato caccanzawan farashin kuɗi ɗin nan matsala ne sosai. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.